Jam'iyyar Baba Buhari, tafiyar babban jagora wato Aminu Bello Masari. Mun karɓi jam'iyyar adalci, jam'iyyar Baba Buhari. Mun shiga rundunar adalci an ta Aminu Bello Masari. A Katsina ya zama na gwamna, shi ne zaɓin alhairi. Mai matasa, mai al'umma, ai Katsina ta kace ba ƙarya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Yabon Gwani. Shirin Yabon Gwani shiri ne wanda yake tattaunawa da masu ruwa da tsaki, jami'an gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari, don jin irin abubuwan da ake shimfiɗawa na alkhairi a faɗin jihar. A wannan satin mun samu bakuncin Honorable Murtala Ibrahim Kafur, wanda shine mai ba gwamna shawara akan harkokin yada labarai ta fannin rediyo. Honorable, gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari ta ɗaukan ma mutane alƙawulluka da dama wajen gudanar da wasu aikace-aikace. Ya zuwa yanzu za mu iya cewa alƙawullukan nan an cika su?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai shimfiɗa, mai girma Matawallen ƙasar Hausa Dallatin Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari, tun a kakar zaɓe ta 2015, a lokacin da yake zagayen neman ƙuri'un al'ummar jihar Katsina a gundumai 361 na ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar mu, ya yi ma al'ummar jihar Katsina alƙawalla da daman gaske. Jigo daga cikin wa'annan alƙawalla shine tabbatar da farfaɗo da abubuwan da gwamnatocin baya suka samar domin al'umma, da kuma tabbatar da cewa an maida su kan turbar da dan wannan manufa aka samar da su, domin su kasance masu amfani ga al'umma. Sannan abubuwan da al'umma suka rasa kuma ba su samu a baya ba, gwamnatin shi za ta ɗora a kai. Alhamdulillah, kawo yanzu a hukumomi wa'anda ya ƙudurta a farko, wanda ya malakabi a taken neman ƙuri'un al'umma shi na shekarar 2015 da aka yi malakabi a turance Restoration Project. Akwai ma'aikatu guda biyar wa'anda aka ɗauka aka tasa a matsayin su ne gaba. Farko akwai ma'aikatar ilimi, akwai ma'aikatar lafiya, akwai ma'aikatar noma, akwai ma'aikatar ruwan sha, sannan kuma akwai ma'aikatar kula da kuma yalwata rayuwa ta matasa da kuma mata da ƙananan yara da gajiyayyu. Alhamdulillahi, a cikin wannan mai girma gwamna bai manta da ma'aikatar ayyuka, sufuri da gidaje ba, da kuma abin da ya shafi harkar tsaro, wanda kusan ƙalubale na farko da ya samu a gwamnatin shi shine maganar tsaro, wanda kuma har yanzu cikin hukunci na Ubangiji muna fama da wannan lalurai, muna da fata da yarda Allah ba da daɗewa ba za ta zama tarihi. Idan ka koma ma'aikatar ilimi, a ranar kwana 100 shi na farko bayan rantsar da shi a ranar 29 ga watan 5 na shekarar 2015, kwamitoci na yaƙin neman zaɓen shi, wanda shugabannin wa'annan kwamitocin su ne sahu na farko da ya fara naɗawa a matsayin masu kama mashi aiki a matsayin majalisar zartarwa na jiha, wato masu ba shawara. Akwai wanda ya shugabanci hukumar ilimi, wato kwamiti na ilimi, shine Professor Badamasi Lawal Charanci. A lokacin da aka yi taro na murnar cikar gwamna kwana 100 a karagar mulki, ya kira dukkan masu ruwa da tsaki da kuma shugabannin al'umma na shugabanci na sarakuna da kuma shugabanci na addinai, wanda aka zanna babban ɗakin taro na hukumar kula da ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, wanda a nan gurin kwamitocin nan ɗaya bayan ɗaya suka gabatar da rahoton abin da suka gano tun ana yawon neman zaɓe da kuma bayan shigowar da aka yi gwamnati na magana karɓar mulki daga hannun gwamnatin da muka gada, abin da ake kira transition a turanci. Alhamdulillah, a wannan guri shugaban kwamiti na ilimi, wanda ya kasance mai bama gwamna shawara a lokacin a hukumar ilimi mai zurfi ta jiha, wato Badamasi Lawal Charanci, lokacin da yake gabatar da wannan rahoto kusan kuka ya kama, domin yadda ƙananan makarantu musamman na firamare da kuma sakandare suka kasance a wani yanayi na kaico a jihar Katsina, baya ga lalacewa azuzuwan da ke akwai da kuma ƙarancinsu, sai kuma rashin wadatattun malamai a musamman makarantun da ke yankuna na karkara a faɗin jihar. Domin a lokacin sanda yake gabatar da rahoto, akwai makaranta da aka samu A ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke jihar mu. Wannan makarantar ta yaye har da waɗanda suka kai matakin ƙoli na ilimi. Akwai likitoci, akwai lauyoyi, akwai injiniyoyi da sauran fannoni na rayuwa. Duka wannan makarantar ta yaye. Amma lokacin da wannan gwamnatin ta zo, sai ta iske bayan lalacewa da wannan makarantar ta da rashin azuzuwa da cinkoso na ɗalibai, akwai ɗalibai sama da 1,200 a wannan lokacin. Amma malamin da ke akwai makarantar wanda gwamnati ce ke biyan shi albashi, ma'aikacin gwamnati, malami ɗaya ne, kuma shi ma abin da ya karanta larabci. Wannan ya kasance kusan abin da ya zama matsala ta bai ɗaya a mafi yawancin makarantunmu da ke faɗin jihar Katsina. Sai tsirari waɗanda za ka iske 'ya'yan wa'anda ke da jibinta da gwamnati ko kuma 'yan uwansu ko kuma 'yan uwan matan da suke aure, su ne a irin wa'annan makarantun da suka zaɓa domin su aje su a matsayin gata. Su ne kaɗai za ka iske suna da wadata ta malamai wanda kuma su ma da yawansu ba su ƙware ba. Alhamdulillahi, mai girma gwamna bayan cajin hukumar ilimi ta bai ɗaya da ya da kuma ita kanta hukumar ilimi ta ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina na tabbatar da cewa dukkan azuzuwan da ke akwai a irin wa'annan makarantun a tabbatar da an gyara su, sannan kuma a ɗaga darajar wa'annan makarantu domin su daidai da tsararrakin san duniya. Mai girma gwamna bayan gyara azuzuwa sama da guda 4,000 da ya kawo yanzu, ya kuma gina azuzuwa sama da guda 3,000 a faɗin makarantun jihar Katsina, ƙanana da manya. Baya ga nan, mai girma gwamna a waccan lalura kuma ta rashin malamai, a shekarar 2016 ya sanya aka yi ƙididdiga da kuma tantancewa ta ma'aikata na ƙananan hukumomi da kuma ma'aikata na fannin ilimi da har mataki na jiha, wanda makasudin wannan shine duk wanda ke da shaida da ƙwarewa ta malinta yana wata ma'aikatai, a ɗauke shi a maida shi aji. Wanda kuma yake da a aji bai da ƙwarewa ta malinta, bai kuma da shaida koyarwa, ko dai a tura shi ya tafi karatu, ko kuma in yana da wata shaida ta wata ma'aikata a ɗauke shi a maida shi can, ko kuma in shaidar gare shi bai da ƙwarewa, a bi duk mataki da ake iya bibi domin tabbatar da cewa ya samu horon da ya dace. Wanda a lokacin ne Allah ya sa cikin sahalewar Ubangiji mai girma gwamna ya tuntuɓi ɗaya daga cikin masu kishin jihar mu wanda kusan fafutukashi shine ya za a yi ilimin jihar Katsina ya ɗaukaka, Dr. Muttaka Rabe Darma, wanda yana da hukuma ta Pleasant Library and Book Club wanda ake kira PLBC. Gwamnatin jihar Katsina ta yi abin da ake kira partnership, wato haɗin gwiwa, domin horar da malamai na firamare da kuma sakandare domin tabbatar da cewa sun samu horo da kuma ƙwarewa ta koyarwa daidai da zamani. Alhamdulillah, kawo yanzu an horar da malamai na jihar Katsina sama da guda 20,000 ta hanyar wannan hukuma da take mai zaman kanta ce. Baya ga nan, mai girma gwamna a shekarar 2016 dai ya ɗauki malamai kusan a karan fari a jihar Katsina, wanda kusan fiye da shekara 10 ba a samu wannan ba. Malami 1,964 a lokaci ɗaya. Baya ga nan, mai girma gwamna kallon cewa lalura da kuma taɓarɓarewa ta ilimin jihar Katsina da ƙishirwan malamai da makarantunmu ke akwai, gwamnati ba ta iya samar da malaman da za su cire wannan kishin lokaci ɗaya idan aka ce aiki za a ɗauka. Domin yanayi na tattalin arziki da aka samu kai a wannan lokacin da kuma lalura da aka iske ta tsaro, wadda ita ma dole ne sai an tunkare ta kai tsaye. Buƙatun da ke akwai na al'umma suna da dama, amma abun da ke akwai domin biyan wa'annan buƙatun na kuɗaɗe da kuma damammaki su kuma ba su wadata ba. Mai girma gwamna ya ɗauki salo na shugaban ƙasa wanda ya ƙirƙiro da shiri na N-Power na ɗaukar matasa waɗanda ke da shaida ta ƙwarewa da suka samo daga jami'o'i domin taimaka ma al'umma. Mai girma gwamna ya ɗauki wannan salo ya aiwatar da shi a fannin ilimi wanda aka yi lakabi da suna S-Power, wanda kawo yanzu babu wata jiha a faɗin tarayyar Najeriya da ta kwaikwaye mu. A karo na farko an ɗauki malamai guda 5,000 a faɗin makarantun firamare da ke jihar Katsina. Aka ɗauki malamai guda 2,500 a makarantun sakandare na jihar Katsina. Baya ga nan, cikin wa'annan malamai da aka ɗauka a shekara ta farko da suka yi na aiki, an ɗauki ɗaya daga cikinsu, an ɗauki mutum 851, aka ba su takarda ta aiki na dindindin a matsayin malaman makaranta a jihar Katsina. Baya ga nan kuma aka ci gaba da ɗauka daga cikinsu da kuma wa'anda ke waje, wa'anda Allah ya ci da dukkan wata kwata tun daga shekarar 2018, wato dukkan bayan wata 3 zuwa yanzu, ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina da kuma hukumar ilimi ta bai ɗaya tana ɗauka aƙalla malamin da bai gaza guda 50 a kowace kwata ba. Daga ma'aikatar ilimi ta jiha zuwa ma'aikatar ilimi ta bai ɗaya da ke jihar Katsina. Aƙalla akwai kwata da yawa da za ka iske ana ɗauka har sama da mutum 100, amma duka kwata ɗin da ke akwai ta bayan wata 3 ba ka gaza an ɗauki malamin da ya kai guda 50. Kuma wa'annan malamai ana raba su ne a dukkan makarantun da ke jihar Katsina. Kawo yanzu ina faɗi cewa babu wata gunduma ɗaya a cikin gundumai 361 da ke faɗin jihar Katsina da ba za ka iske aƙalla daga makarantar firamare zuwa sakandare ba mai girma gwamna ya gyara ko kuma ya gina sababbi na wa'annan makarantu, ko kuma ya gina masa ƙarin sababbin azuzuwa aƙalla a makaranta guda 10 a kowace gunduma cikin gundumai guda 361 da ke cikin jihar Katsina. Hasali dukkan makarantun da ke faɗin jihar Katsina na firamare da sakandare, babu makaranta ƙwara ɗaya da bata ci ta goma shi na yunƙuri na ɗaga darajar ilimi da mai girma gwamna ya a mataki uku ba. Dukkan makarantar da ka iske za ka iske ta ci riba ko dai ɗaya ko biyu ko kuma duka daga cikin wa'annan matakai guda uku. Ko dai makarantar a da babu ita, mai girma gwamna shi ya gina ta sabuwa, ko kuma ba ta da wadatattun azuzuwa, mai girma gwamna ya gina mata sababbi sannan kuma ya gyara wa'anda take da su, ko kuma ba ta da wadatar malamai, mai girma gwamna ya sama mata malamai sababbi a cikin wannan makaranta. Babu makaranta kwara ɗaya da bata samu wannan tagomashi na abu guda uku da mai girma gwamna ya makarantun jihar Katsina ba.
A faɗin jihar Katsina.
Ko dai ta samu ɗaya, ko ta samu biyu, ko kuma ta samu duka guda uku daga cikin wannan matakai da ya ɗauka. Alhamdulillahi, alkhairan da muka kalli an samu shine a shekarar 2018 da 19 da kuma shekarar 2020 da 21 da muke ciki yanzu, ƙididdiga ta ma'aikatar ilimi wadda ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina ta fidda ƙarƙashin jagorancin shi kwamishina da kuma jajirtattun ma'aikata da ke akwai a wannan ma'aikata, wanda hukumomi na jarabawa ta ƙarshen karatu na secondary school, wato WAEC, NECO da NABTEB da kuma NBAIS suke fidda a dukkan shekara, ya nuna cewa jihar Katsina ta samu kaso sama da 40% a dukkan wa'annan shekaru guda huɗu da muka tsallako, wanda kuma a baya kusan shekara 15 kafin zuwan wannan gwamnatin ba a taɓa samun ko da kaso 10% na sakamakon irin wa'annan jarabawan ba a makarantu na gwamnati, banda makarantu masu zaman kansu. Wannan wata riba ce, alkhairi ne da muke kallon cewa yunƙuri na ɗaga darajar ilimi da mai girma gwamna ya shine ya haifar da wannan a jihar Katsina. Idan muka koma ɓangaren lafiya, mai girma gwamna a lokacin da ya zo, baya ga lalura ta rashin wadatattun ma'aikata, wanda kusan shine abu na farko da kake buƙata a fannin lafiya, ƙwararren masanin lafiya wanda zai iya kula maka da wanda bai da lafiya. Na biyu shine muhallin da zai zanna ya aiki domin ya kula da lafiyar wannan wanda bai da lafiya. Na uku shine buƙatar kayayyakin aiki na samar da lafiya ga wanda ke buƙatarta. Mai girma gwamna a karan farko ya yi yunƙuri na ɗaga darajojin asibitocinmu da muke da su, domin idan kana da abu kamata ya ka alkinta wanda kake da shi farko, sannan ka kalli ina ne kuma ke da buƙatar wannan abu su ma a sama musu. Asibitocinmu manya, musamman babban asibitin da ke garin Katsina wanda shine mallakin gwamnatin jiha na babba a cikin garin Katsina, da kuma Daura da Funtuwa da Malumfashi da Dutsen Ma da Musawa da Kankiya da sauran ƙananan hukumomi da suka samu irin tagomashi na ɗaga darajar asibitoci da mai girma gwamna ya kawo yanzu. Duka wa'annan asibitocin babu asibitin da ba a ɗaga darajar dukkan abin da yake cikin shi aka canza mashi taswira. Duk inda aka yi aiki a asibiti wanda mai girma gwamna ya daga shekarar 2015 zuwa yanzu, duk inda ya aiki zaka iske sai an buge kowane irin gini ne a cikin wannan asibitin wanda za a gyara, sai an buge shi tun daga abin da ake kira scratch da turanci, wato tun daga ƙasan shi har saman shi sai an kwara komi. Duk aikin da aka yi in ka je ka kalla za ka iske ya fi sauƙi ka gina sabo kan a ce sai ka biya kuɗin aikin a bige wannan kuma a tashi wani. Haka mai girma gwamna ya wannan ayyuka, sannan kuma ya samar da kayayyaki na aiki a wannan asibitoci da kuma tituna da ya shimfiɗa da kuma ruwayen sha a inda ba su da ruwan, wanda alhamdulillah yanzu dukkan wanda ya san yadda asibitocin nan suke a baya, idan ya zo ya iske su a yanzu, ko da bai kira su sababbi ba, Bai iya bambance su da cewa sabo ne aka gina. Mafi sauƙi shine ka gina sabo a wani gurin, wanda in wani ne ba mai hali irin na mai girma gwamna ba, wallahi zai tafi ya je ya samu sabon fili, ya je ya gina sababbin asibitoci domin a kalla a ce wannan wani ne ya gina su. Mai girma gwamna bai wannan ba. Bayan ɗaga darajar wa'annan asibitoci da ya suka yi daidai kuma suka fi tsararrakinsu da ke faɗin ƙasarmu da ake iya kiransu general hospitals, ya samar da ma'aikata ƙwararru. A shekarar 2016 mai girma gwamna ya ɗauki ma'aikatan lafiya ƙwararru guda 551. Sannan ya ɗauki likitoci ƙwararru a faɗin jiharmu ta Katsina, wanda kusan shekara 15 kafin zuwan shi, shekara 16 kafin zuwan gwamnatin shi, ba a ɗauki likitocin da suka kai wannan yau ba. Likita ƙwararre guda 270 aka raba asibitoci da ke faɗin jihar. Baya ga nan, a shekarar 2019 mai girma gwamna ya ɗauki ƙwararrun ma'aikatan lafiya aka raba ma asibitocin jihar Katsina guda 781. Mai girma Matawallen Hausa Dallatin Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, duka wannan abubuwan yana yin su ne domin tabbatar da cewa al'ummar jihar Katsina sun samu lafiya a lokacin da suke buƙatar ta. Ba cewa aka yi ƙishirwa da kuma buƙata da ake ta manyan asibitoci da kuma buƙata da suke na ƙwararrun likitoci da sauran ma'aikata na fannin lafiya ta ƙare daga abin da mai girma gwamna ba. A'a, abin da ake buƙata shine duk inda shugaba yake, ya bakin ƙoƙarin shi domin sama ma al'umma sauƙin da ya kamata su samu ta gare shi. Baya ga samar da ƙwararrun ma'aikata da kuma ƙwararrun ma'aikatan lafiya a fannin ilimi da kuma fannin lafiya da sauran ma'aikatu da ke faɗin jihar Katsina, abin da ma'aikaci ke buƙata na farko shine ka kare mashi haƙƙin shi, mutuncin aikin shi da kuma haƙƙin shi da ka ɗauka nauyi na cewa in ya yi aiki zuwa matakin aiki lokaci kaza za a bashi kaza. Shine magana biyan albashi. Lokacin da aka shiga lalura, muka tsinci kanmu da lalura ta COVID-19 da aka samu a ƙarshen shekarar 2019 da kuma kusan gabaki ɗayan shekarar 2020 da har wani yanki na 21 da muke fita a yanzu. A lokacin nan kusan jihohi da dama a ƙasanmu sun ta ɗaukan matakai domin kare rayuka da kuma lafiyar al'ummarsu. Jihar Katsina ta ɗauki dukkan matakin da ya dace domin kare lafiya da kuma rayukan al'ummar jihar Katsina. Wani salo da mai girma gwamna ya ɗauka wanda ya bambanta da sauran takwarorin shi na jihohi shine inda kawai aka samu ɓallen lalura ta cutai, nan ne ake sanya tarnaƙi na zirga-zirga da kuma cuɗanya domin tabbatar da cewa an kiyaye yaɗuwar wannan cutai. Wanda wannan duka sai ya sahale ya sanya al'ummar jihar mu suka dinga san barka da sauran wa'anda ke kallon salo da mai girma gwamna ya ɗauka domin kiyaye wannan cuta, wanda alhamdulillahi jihar Katsina ta samu mafita daga wannan cuta ba tare da al'ummar mu sun tagayyara tagayyarar da wasu suka rinka kukan an rinka samu a sauran gurare ba. Kasuwanci bai tsaya duka ba, zirga-zirga ba ta tsaya ga baki ɗaya ba, amma kuma alhamdulillahi matakai bakin gwargwado al'ummar jiha sun ba mu gwamnati haɗin kai domin ɗaukar dukkan kariya da gwamnati ta fito da ita wanda al'umma ya kamata su ɗauka. Baya ga nan, su wa'anda Allah ya jarabta da wannan lalura a wannan lokutan, akwai gurare da aka ware domin kula da su, wanda mai girma gwamna ya samar da cibiya ta farko a asibitin ƙashi na Amadi Rimi da ke Katsina, wato asibitin orthopedic. Sannan gwamnatin tarayya cikin tallafi da ta rinka ba mu sauran jihohi baki ɗaya, aka yi haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Katsina aka samar da santa wadda aka rinka kula da su a babban asibitin ƙwararru da yake na gwamnatin tarayya da ke cikin garin Katsina. Baya ga nan akwai santa da aka samai a babban asibiti mallakin gwamnatin jiha da ke Daura da kuma asibitin gwamnatin tarayya na sojoji da ke Daura, wanda duka wannan yunkuri ne wanda gwamnatin tarayya ta shigo ciki, gwamnatin jiha ta haɗa gwiwa da ita. Sannan gwamnatin jiha ta samar da waccan santa da kake magana a gurin hukumar ma'aikatar sojoji, wato sansanin sojoji na Natsinta da ke hanyar Jibiya. Wannan kacokan yunkuri ne da kuma gudunmuwa ta gwamnatin jihar Katsina domin samun sauƙi da kuma samun waraka ga dukkan waɗanda Allah ya jarabta da irin wannan lalura. Wanda kuma akwai hukuma ta Kakobit wanda masu arziki na ƙasanmu suka haɗa kai irin su Dangote da su Abdulsamadu Buwa, su ma suka rinka taimaka ma jihohi irin namu.
A wannan aiki da aka yi, su ma sun ba da gudunmawa bakin gwargwado, da kuma manyan attajiran da ke cikin jihar mu irin su Malam Ɗahiru Bara'u Mangal. Alhamdulillah, su ma sun yi bakin gudunmuwar da ya kamata su ba da domin al'umma ta fita daga ƙangin da muka tsinci kanmu a baya.
Honorable, ka yi maganar malaman makaranta da gwamnati ta ɗauka tare da malaman kiwon lafiya. A daidai wannan gaba akwai mutane da dama wanda ba su samu damar yin karatu ba. Wani irin yunkuri ne ko ƙoƙari gwamnatin jihar Katsina ta yi wajen ganin cewa ta ba su jari domin su yi sana'a?
Alhamdulillahi, mai girma gwamna a zuwan shi farko akwai hukuma da ya kirkira wadda ake kira da suna Katsina State Economic Empowerment Department, wato KASIT, wanda a yanzu ita ce ke aiki da ma'aikata ta tarayya wadda ke kula da tallafi da kuma tallafa ma matasa da kuma mata da gajiyayyu, wanda a ƙarƙashin wannan ma'aikata a shekarar 2016 kaɗai mai girma gwamna ya sanya kuɗi naira miliyan 2,000 domin tallafa ma manya, matsakaita da kuma ƙananan masana'antu na jihar Katsina, wanda a wannan lokacin har da mata da ke zanne gidajensu wa'anda ba masu da sana'a wadda sai sun fita waje suke iya yin ta, a gidajensu suke yi, an ba su tallafi ta hannun wannan ma'aikata. Wa'anda ke kiwo an ba su tallafi na ababen kiwo ta hannun wannan ma'aikata. Hatta da guragu da makahi da wa'anda dai suke da gajiyawa, babu wa'anda aka tsallake domin tallafa musu a wannan ma'aikata. Kuma tun daga shekarar 2016 zuwa yanzu, da wa'anda suke da shaida ta makaranta da wa'anda ba su da shaida ta makaranta, wannan hukuma a kodayaushe ƙofar ta buɗe take domin su zo su nemi tallafi na sana'ar da suke ganin sun ƙware, ko kuma suna da ƙwarewa kanta ba su da jali, ko kuma suna tunanin za su iya, suna buƙatar a taimake su, a horar da su, kuma a ba su jali domin su yi. Wannan ma'aikata tana yi. Baya ga nan akwai ɓangare na noma wanda mai girma gwamna a dukkan shekara ana tallafa ma manoma da takin zamani da kayayyakin feshi da kuma kayayyakin noman kansu. Ban manta zuwan shi na farko da ya yi ƙasar waje, Indiya ya fara zuwa bayan aiki da ya je na umara. Zuwan da ya Indiya, ya je kamfanin Mahindra inda ya samo ma jihar nan taraktoci. Na farko an raba tarakta guda 250 a faɗin jihar Katsina ga manoma waɗanda ke da damar su iya ansa kuma suke iya biyan gwamnati a hankali a hankali domin su mallaka ya zama nasu na dindindin. Baya ga nan aka yi abin da ake kira bonding, wato haɗin gwiwa da gwamnatin jiha da kuma shi wannan kamfani, domin duk lokacin da manomanmu suka nuna buƙata ta kayayyaki na noma, shi wannan kamfanin gwamnati za ta tsaya wa manoma domin a ba su su rinka biya a hankali, domin tabbatar da cewa jihar Katsina ta ci albarkacin ƙasan noma da ke gare ta. Wanda kawo yanzu muna iya kallon cewa kafin zuwan wannan gwamnatin a jihar Katsina in ka ci shinkafa a buhu, to wadda ta zo daga waje ce. Amma alhamdulillahi, taimako da gwamnatin tarayya da kuma tsayin daka da shi shugaba Muhammadu Buhari yayi da kuma tsayin daka da shi mai girma gwamna yayi a ɓangaren noma, kusan yanzu muna da kamfani wanda ke sarrafa shinkafar da manomanmu 'yan jihar Katsina ke nomawa, ake sarrafa ta a sanya ta a buhu a saida ta, wadda ta fi inganci, ta fi lafiya, ta fi koda kima ta kallo a ido kyau da komi, wadda ɗan jihar Katsina ke nomawa, ɗan jihar Katsina ke sarrafa ta, ɗan jihar Katsina ke saida ta. Kama daga Funtuwa zuwa Malumfashi zuwa garin Katsina, akwai kamfani sama da 20 wanda aikin shi kenan, ƙanana da manyan kamfanoni waɗanda ke sarrafa shinkafa a jihar Katsina, wanda kafin zuwan wannan gwamnatin babu ko da kwara.
Sai akwai mutane da dama wanda ba su ganin cewa ita wannan gwamnati tana gudanar da aikace-aikace domin ci gaban al'umma. Kuma ta ofishinka ne ya kamata a ce an rinka shiga ta rediyo ana gaya wa al'umma irin aikace-aikacen da wannan gwamnati take yi. Shin ko ana gudanar da irin hakan?
Alhamdulillahi, shiga kafafe na yada labarai domin manufa ta gwamnati, yada manufar gwamnati, aikin da aka ɗauke mu kenan. Kuma babu dare babu rana babu abun da muke illa wannan. Dukkan abin da ya shafi shiga kafafe na yada labarai, ni aikina ne in shiga rediyo in yi magana, kuma aikina ne in zo talabishin in yi magana. Amma inda na fi ba da ƙarfi kuma gwamnati ta umarce ni da in ba da ƙarfi shine kafafen yada labarai na rediyo. Akwai 'yan uwanmu abokan aikinmu waɗanda suke kula da harka ta sadarwa ta musamman sabon Harkar sadarwa ta wayoyin hannu ta zamani, wanda su ma babu dare babu rana, dukkan wani motsi da mai girma gwamna yake domin ci gaban al'ummar jihar Katsina suna sanar da al'umma a dukkan lokacin da ya dace domin al'umma su san abin da ya kamata. A lokacin da na zo a shekarar 2018, na zo na iske kusan mafi yawancin kafafe na yada labarai, a dukkan inda ake gabatar da wani shiri da ya shafi gwamnati, za ka iske kusan iyaka wa'anda ke adawa su zo su suka, a je a kara a mai da martani. Kuma mafi yawanci sukan nan sai ta kasance mafi yawa ta nasaba, a zo a soki wane ya yi kaza ko kuma yana da abu kaza ko kuma bai kaza ba, ba magana ta aiki da gwamnati ce ba. Alhamdulillah, a lokacin da na zo, ni dai kawo yanzu ban taɓa ambata sunan wani ba in ba yaban shi ba. Ban taɓa wani ya zo ya faɗi wani martani ko ya soki wani suka ta nasaba, ko kuma ni in ma zai iya suka ta ya soke ni in je in ce zan maida mashi martani ba. Illa iyaka abin da na zo da shi shine in tabbatar da cewa aiki na alkhairi da mai girma gwamna yake ma al'umma domin sauke nauyin alƙawullan da ya ɗauka nasu, ina faɗin su a dukkan inda nike da dama na in faɗi, a kuma lokacin da nike ganin cewa lokaci ne na daidai al'umma suna da ƙishirwar su san me ake ciki a fanni kaza. Baya ga nan, dukkan wa'anda muke alaƙa da su, wa'anda muke jinjina mawa kuma muke ƙoƙarin mu jawo su domin su faɗi albarkacin bakin su na abin da suka sani na alkhairi game da gwamnati, muna tabbatar da cewa wa'anda ke faɗin alkhairin da gwamnati ta ne, ba wa'anda ke zuwa su faɗi wani sheri da wani yayi ko kuma suke kallon cewa wani ya saba masa su muzanta mashi ba. Alhamdulillahi, aiki da mai girma gwamna yake yi aiki ne a dukkan inda yake wanda komin daren daɗewa zai kare kanshi shi aikin, ba wanda ya shi ba. Idan ka ɗauko aikin da ake a ma'aikatar sufuri, ayyuka da gidaje, kawo yanzu akwai tituna guda 71, wanda mafi yawancin wa'annan titunan, in banda titi kwara uku, dukkan su mai girma gwamna ya fara su, kuma fiye da guda 40 cikin wa'annan titin yanzu an kammala su a faɗin jihar Katsina. Akwai aiki na ma'aikatar ruwa wanda mai girma gwamna kafin zuwan shi, gwamnatocin baya al'umma sun fidda rai da cewa gwamnati ke da haƙƙi ta ba mu al'umma ruwa. Amma tun da ya zo har zuwa yanzu da nake maka magana, babu wani lokaci da mai girma gwamna bai aiki a madatsun ruwanmu manya da ke faɗin jihar Katsina, kama daga dam ɗin Ajiwa, dam ɗin da ke Jibiya, dam ɗin da ke Daberam na Daura, da kuma dam ɗin da ke Sabke, da kuma dam ɗin ruwan sanyi da ke Malumfashi wanda garinka ne, da kuma dam ɗin da ke Mai Ruwa wanda ke Funtuwa, da kuma katafaren madatsar ruwa wanda a faɗin jihar Katsina ba a taɓa yin kamar ta ba, wanda yake ma al'umman Malumfashi, Ɗanja, Bakori da Kafur, wanda ake a garin Huguma da Gozaki da Tamarki, wanda aka ware ma kuɗi naira biliyan 7 da miliyan 100. Babu wata rana da wa'annan madatsun ruwa, har da aikin da gwamna ya ɗauko a dam ɗin Zobe wanda gwamnatin tarayya ta zo ta karɓa, ta karɓi ragama kuma ta idasa, babu wata rana da ba a wannan aikin. Kuma da yarda Allah, kakar zaɓe ta 2022 da za mu shiga, kakar kasafin kuɗi da za mu shiga mai zuwa, mai girma gwamna zai kammala dukkan wa'annan ayyuka. Aiki na ruwa, duk yanda za ka yi ma al'umma bayani, mutum zai yarda cewa ana aikin ruwa ne kaɗai idan ya ji ya gane ma idan shi, ko kuma ranar da ya buɗe famfo a unguwarsu ko a santarsu ko kuma a gidansu ko a inda yake ya ga ruwa na zuba, ya tabbatar da cewa wannan ruwan gwamnati ta kawo. Wannan ne zai sa al'umma su gamsu cewa eh, lallai ana aiki, kuma da yarda Allah za a kai wannan matakin. Duk wanda ke bibiya al'amura na mai girma gwamna ya san cewa aiki yake tukuru domin taimako da kuma ɗaga darajar jihar Katsina ta kai ga tsara ta kuma ɗara tsara.
Da ƙarancin lokacin da aka ɗiban ma shirin, da wani saƙo ne za ka yi bankwana da masu kallon mu?
Alhamdulillahi, kirana da nake ma al'ummar jihar Katsina, mu sani cewa gwamnatin jihar Katsina ta gaji lalura ta tsaro, kuma har yanzu muna fama da wannan lalura da yawa yankunanmu da ke jihar Katsina, musamman ƙananan hukumomi guda takwas wa'anda wannan lalurar tsaro ta fita azara. Kirana ga al'umma shine su ba da dukkan haɗin kai da ya kamata su ba ma gwamnati na addu'o'i da kuma ba da bayanai na sirri ga hukumomin da ya kamata a bamawa, kama daga jami'an tsaro da kuma shugabannin al'umma, sarakuna, domin tabbacin cewa dukkan inda al'umma suke sun samu mafita, an zanna lafiya. Kuma mu ci gaba da addu'a, wannan lalura da muke fama da ita ta tsaro, da yarda Ubangiji za ta zama tarihi ba da daɗewa ba.
Masu kallon mu, zantawa kenan tare da Honorable Murtala Ibrahim Kafur, wanda shine mai ba gwamnan jihar Katsina shawara ta ɓangaren kafafen yada labarai. Duka duka anan ya kamata mu jalin zamun wannan shiri na Yabon Gwani. A madadin waɗanda suke taimakawa shirin yana zuwa gare ku, ni da nake jagoranta shirin, Sani Sa'idu Farfaro, nake cewa bisa.
Ya bara na gaida babban sarki Allah mai sai tallamarina, ba zan iya bar rubuta ya mun na zo ne zan wake gwanina. Yan Katsina, ku taru ku ji ni, sannan ku karɓi duk sakona. Na zo da tambura mai daɗi ga lafuza cikin zance na. Jihar Kano garin mai na gado, Katsina na taho in kwana. Mai farin jini zan wake ko in ce ma shi ka sharna. Ga shugaban ƙasa ga gwamna, kun gansu 'yan tagwayen juna. Ba a faɗa da ikon Allah, shuri bakin cikin mai gona. Janar Buhari ikon Allah, sannan Aminu Bello Masari.
APC muka karɓa.